أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu daraja, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Magada Annabawa da ya saba zuwa muku nan tashar Wilaya TV Hausa. Kamar yadda aka sani, a cikin shirin muna tare da malamanmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Haruna Abdulsalam. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka.
Jama'a masu kallon mu, a ɗan dakace mu, insha Allah idan muka dawo sai zama mun ɗora akan inda muka tsaya.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, mujaddadan assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, a cikin shirin da ya gabata malam yana mana bayani akan abin da ya shafi imani da kafirci, wanda kuma malam ya yi dogon bahasi da bayanai mai tsawo a cikin wannan shiri. Insha Allahu za mu koma ga shi malam ɗin, sai ya zama insha Allahu ya zama wato ya yi dajiya ko ya yi bita a taƙaice a cikin shirin da ya gabata. Akarmakallahu, assalamu alaikum mujaddadan.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Yusuf, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance ne game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci a mahanga na Alkur'ani da kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kamar da kuka ishara, bayanai sun gabata daban-daban game da mas'aloli daban-daban da suka shahi imani da kuma kafirci. Kuma bayanin ya ci gaba har ya zamanto ya kawo mu akan wannan matsala da muka tattauna a kanta zama da ya gabata game da abin da ya shahi bambanci tsakanin musulunci da kuma imani. Kuma mun dogara da littafin Ayatollah Subhani hafizahullah, Al-Iman wal Kufr. Cikin shi mun yi ishara game da abin da ya shahi bayanan da ya gabatar kan bambancin da adda kwai tsakanin musulunci da imani. Kuma hakikatan wannan bahasin ya warware mana matsaloli da dama waɗanda za mu iya fuskanta a lokacin da muke muraji'an Alkur'ani mai girma ko kuma hadisai na masumai alaihimussalam, wanda wani lokaci za mu iya kasa gane bambanci tsakanin musulunci da kuma imani a lokacin da muke karanta su ko kuma a lokacin da muke darastansu, muke nazarinsu. Wannan bahasin hakikatan ya fiddo mana waɗannan ayoyi da kuma wannan hadisai ga fili kan cewa meye ma'anansu lokacin da misali Alkur'ani mai girma yake isti'malin lafazi na musulunci, hakikatan menene yake nufi da shi? Hakanan lokacin da yake isti'malin lafazi na imani, menene yake nufi da shi? Wani lokaci sukan haɗuwa, wani lokaci sukan rabuwa, kamar yadda muka gani cikin bahasin da ya gabata. Saboda haka a taƙaice mun gani kan cewa galiban istimala cikin Alkur'ani game da abin da ya shahi lafazi na musulunci ya kasance ne a muƙabil kan abin nan shirk. Tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ka kalmar musulunci, zai ga cewa a muƙabil ɗin shirka ne. Kamar alal misali ayar da muka yi ishara a kanta, "Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna minal mushrikin." A kibalikin shirk Allah subhanahu wa ta'ala yake istimalin lafazin musulunci. Hakanan abin da ya shahi imani kuma za mu ga cewa shi ɓangaren abin da ya shahi kafurci ne a kodayaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya istimalin misali kalman lafazi na imani, to zai kasance a muƙabil ɗin kafirci ne. To ana daga cikin istimalat masu muhimmanci sosan gaske wanda Muke iya gani a cikin Alkur'ani mai girma, wanda kuma kamar misali ayoyin da muka ishara a kansu, daga cikinsu wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa as-sabil, ko kuma hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Kaga dun a muqabil ɗin imani, a muqabil ɗin kufur. Sannan mun ga irin yanda kaman yanda ya ishara kan cewa wani lokaci musulunci da imani sukan haɗuwa, wani lokaci sukan rabuwa. Sannan kuma akwai mustawayat daban-daban, darajoji daban-daban, wanda wani lokaci za a istimalin kalmar musulunci amma ana nufin misali daraja na farko na imani. Wani lokaci za a istimalin kalmar musulunci amma ana nufin daraja na biyu, wanda ya zamanto kenan ƙimma na sallamawa amma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma iltizami da umarnin shi da kuma nisantan hannun shi. To wannan da ya gabata, kuma har ya zamanto bayani ya kawo mu game da abin da ya shahi mahanga na shi sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, da kuma itlaqat ɗin da ake samu na lafazin musulunci da kuma imani a cikin waɗannan nusus ɗin. Kuma shi ma Ayatollah Subhani a nan wurin ya kawo bayanai daban-daban game da abin da ya shahi wannan mas'ala ɗin, wadda kuma mun so mu ishara a kanta zaman da ya gabata, lokaci ya mana halinsa. Wanda yake cewa a shafi na 84 yana cewa wa amma sunna falaha itlaqatun fi lafzai al-islam wal iman. Amma sunna, watan kenan bayanai na masumai alaihi salam, manzo da iyalan gidansa tsarkaka, amma hangan suna da itlaqat daban-daban game da abin da ya shahi lafazi na musulunci da kuma lafazi na imani. Na farko ya ishara zuwa ga al-ikhtilaf bil amal wa adamuhu, watan kenan ikhtilafi da kuma ikhtilafi da aiki da kuma rashin shi, wa adami. Watan kenan wani lokaci za ka samu akwai bambanci tsakanin musulunci da imani, amma abin da ake mulahaza, ake la'akari da shi, janibin aiki ne ko kuma janibin rashin aiki ɗin. Shi ne abin da zai iya bambanta tsakanin musulunci da kuma imani, wanda kuma galiban janibin musulunci za ka samu cewa aiki bai raɓan shi, amma janibin imani zai zamanto a kodayaushe yana tare da aiki ne. Kuma wannan shine bambanci wanda yake asasi tsakanin waɗannan lafzozin guda biyu da kuma wannan mafahim ɗin guda biyu. Za ka samu musulunci janibi ne na ikirari kawai na halshe, amma janibin abin da ya shahi imani, shi wannan akwai ikirarin amma kuma lokaci guda ya haɗu da aiki.
Wato kaman na fahimci kaman dai mutum in mutum ya musulunta yanzu kaman mataki ne na farko.
Mataki na farko.
Yayin da aka je ga aiki, to kuma haka wannan shine.
An hau mataki na imani. To wannan yana da muhimmanci sosan gaske, saboda muna iya ganin kenan ba mu iya mu tantance imanin mutum ma dama ba mu ga aikin shi ba. Hakanan kuma ma daman mutum ya riga ya furta lafazi da kuma kalma na shahada, ko da bai yi aiki ba, to dole za a rattaba masa dukkan hukunce-hukunce na musulunci. Kenan ba za a ɗauke shi misali wani wanda yake wajen musulunci ba. Ya zamanto dukkan hukunce-hukunce wanda suka dace wanda musulunci ya bashi wannan haƙƙin, to zai zamanto kenan wajibi ne ga musulmi zamanto sun bashi wannan haƙƙi ɗin. To shine yake ishara kan cewa yakfi fi sidqil islam al-iqrar. Yana wadatarwa cikin abin da zai gaskatar da musulunci, a ce misali mutum musulmi ne in har ya zamanto ya yi iƙirari. Wani ya yi iƙirari da halshensa da shahadatain, ya shaida cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam a manzon shi ne, to shikenan zai zamanto kenan musuluncin shi ya tabbata. Wannan ya wadatar.
Wato wani ba zai zo ya ce musulmi ne amma yanzu ba a yarda da musuluncinsa, ko kuma mai rauni ne, ko wasu dai bayanai dai wanda
Shine musamman ko da mutane kaman Wani lokaci sukan shiga cikin niyoyin mutane. Misali su ce ai ba dan Allah ba ne misali ya musulunta, saboda wata maslaha ce, ko kuma saboda yana neman ya zamanto ya kuɓutar da rayuwar shi, ya ga haɗari misali ta ɓangaren su musulmi, saboda haka ya sauri ya furta wannan kalma ɗin.
Ba dan Allah ya musulunta ba, ko dan wani abu.
Duk musulunci ba ruwan shi da waɗannan al'amura.
Wato in dai ya riga ya musulunta to yanzu
In dai ya riga ya furta, ya yi ikirari da harshe, to shikenan kawai.
Na'am. Wani ba shi da dama ya zo ya ce a ai dan ya ga ya ga matsala ne, ko ya ga za a kashe shi, ko za a ƙwace dukiyar shi ko mutuncin shi ko wani abin da ya kama da haka.
Wani bai da dama ya zo ya ce misali shine Na'am. Duk wannan musulunci bai la'akari da shi, saboda baya yana aiki da zahiri, baya shiga cikin bawatinikin mutane.
Haka ne, wannan al'amari ne da ya shafi Allah ta'ala, su mutane ba ruwansu da nan janibin.
Na'am, na'am.
Inda mutum ya ce ya musulunta shi kenan.
Shine. To kaga wannan fahimtan wannan galiban mutane ba su fahimta ba ne, amma aiki da shi yana wahala. Muna iya gani misali yanzu, tunda asalin ma wannan bahasin da muke ta maimaitawa yana zuwa ne wurin warware matsalar da ake fuskanta yanzu a duniyar musulmi na kafurta juna.
Kafirta juna. Musulmi ya samu wasu musulmi ya ci duka kafirai ne.
Kawai mutum yawa da aƙidarka ta bambanta da mutum kawai sai ka ce kafiri ne misali. Ba musulmi ba su da yalwan zuciya na tahammulin junansu.
Saɓani, in ka saɓa da mutum ba mutum ya saɓa da kai ba zai iya tahammuli ba.
Yawwa, dole kawai duk wanda ya saba da kai to wannan akan ɓata yake.
A kau da shi ma inda an samu dama.
Wannan matsala ne gaskiya. Za ga cewa wannan ba tunani ba ne na musulunci, kuma ba koyarwa ba ne na musulunci, kuma musulunci bai ginu akan wannan asasin ba.
Subhan.
Mun ishara kan cewa tuta musulunci tutarta tana ɗaukan kowa na iya shiga ƙarƙashinta.
Ƙwarai.
Wata da'ira ce wadda take tana da yalwa.
Haka.
Saɓanin imani, da'iran zai zamanto kenan yana da ƙunci, saboda ana lihazin janibin aiki.
Haka ne.
Ana lihazin janibin aiki. Hakanan kuma da irin bambance-bambance da akwai tsakanin firak na addinin musulunci daban-daban, janibin abin da ya shahi usul ɗinsu. Menene suka ɗauka usul wanda idan mutum ya yi itikadi da su lokacin yake mumini, menene idan mutum bai yi itikadi da shi ba zai kasance mumini ba. Wannan kowanne a mahallin shi. Amma
Wato wannan da'irar mai faɗi bai kamata wani ya zo ya tsuke ta ba ta musulunci.
yawwa ya zo ya tsuke ta ya maida ta da ra'ayinsa.
Da ra'ayinsa da tunaninsa ya ce abin da ya sani ɗin nan shine addinin musulunci, don haka duk wanda bai ba ya fita waje.
Ka gani? Ya hita daga cikin musulunci. To kaga wannan sai a ce ya zo da bid'a, ya zo da wani sabon abu wanda yake ba kora ba na addinin musulunci. Wannan ba zai taimaka wurin bunƙasan addinin musulunci ba da kuma ci gaban shi. Zai zamanto kenan maimakon ya zamanto ana shigan musulunci, ya zamanto kawai ya zamanto ana hidda mutane daga musulunci. To wannan kuma babban asara ne ga
Wanda kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so da manzo shine mutane su shiga cikin musuluncin nan.
yawwa
Bai kamata kuma yanzu mutane sun zo sun ce sun musulunta wani riƙa ƙoƙarin fidda su ba.
wani ya riƙa kore su
Shi kuma ba Allah ya aiko shi ba.
ba ka gani?
Ba.
To saboda mummunan fahimta da ya ma addinin musulunci, ko kuma saboda ta'assubanci na mazhabi wanda yake ɗauke da shi, na ganin duk wanda bai aƙidarsa ko duk wanda baya mazhabarsa to dole ya hita daga cikin musulunci. Wannan muna ganin shi ƙarara irin musamman irin mu'amalan da ake yi da mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
A ɗan baya kaɗan kun fara yin magana na tsaye da ku akan abin da ya shafi mazhabobi.
Na'am.
Kaga kowane musulmi a duniya ya san cewa ba mazhabarsa ce kaɗai mazhaba ba.
Na'am.
Ya sani alal aƙalla da ya san cewa akwai mazhabobi guda huɗu wanda ya yarda da su.
Sosai.
Ko in ce wanda ya san akwai su.
Wanda ya san da su kuma ya yarda da su kan cewa bisa aƙalla musulmi ne.
Yawwa. Ya yarda da cewa aƙalla musulmi ne. Kaga wannan zai ba da dama kuɗuwa ta gaba misali. Wanda ya yarda da mazhaba guda huɗu ya kamata idan aka ce masa akwai ta biyar ko ta shida ya zama zai iya karɓan wannan.
Na'am. Sosai.
Sannan kuma ya zama zai iya yin bahasi a wata mazhaban da ba tashi ba, saboda me? Saboda ya fahimci cewa yanda yake da mazhabinsa ya riƙe kuma akan abin da ya ɗoru, shi ma wani da yake da wani mazhabin shi ma akwai abin da ya ɗoru a kai.
Na'am. Na'am.
La'alla idan ya zama ya san abin da idan kai zama kai ka san abin da wannan yake kai, wannan ya san abin da wannan yake kai, to da Allah zai rage sauƙin nesa da juna da rashin fahimta.
Sosan gaske. Ƙwarai.
Wani abin saboda akwai rashin sani, mutum bai karanta ba ya tsaya iya nasa, shi gani yake in ba nasa kai ba shi ba addini kai ba, bayan kuma shi bai karanta naka ba.
Sosan gaske. Na'am. Shi ne. Shi ne. To kaga banda ma kusancin juna ɗin da za a samu da fahimtar juna da za a samu, ba mamaki kuma ka ga cewa Mazhabin da kake ganin da misali mazhabin na ɓata, ya bayyana maka shine ma mafi ingancin mazhabobi.
Na'am.
Shine asalin mazahib. Sauran mazhabobi duka misali shugabanninsu sun taɓa amfanuwa da jagororin wannan mazhaba ɗin. To kaga kenan wannan duk samara ne na mutum ya zamanto kenan ya bar ta'assubanci, ya zamanto yana kallon abubuwa, kuma duk abin da zai kalla kuma kamin ya yi hukunci a kansa ya zamanto ya bincike a kan shi, ya haƙƙaƙa. Kuma sannan duk abin da zai zamanto ya hukunci a kan shi kan zamanto akan asasin ilimi ne, ba akan asasin ta'assubanci ba da kuma rashin insafi. To wannan yana da muhimmanci sosan gaske. Da janibin da muka ishara shi ma akan shi, fahimtar menene hakikanin musulunci, fahimtar menene hakikanin imani. Kamar da muka ishara kuma ba wai mutane ba su don yana da wahala ga wanda zaka tambaye shi menene musulunci, me imani, ya kasa sani. Amma wurin aiki da su, wurin mu'amala tsakanin musulmi, za ka samu nan wurin ana samun matsaloli. Sai zamanto ya hidda wani cikin musulunci kan wani abu wanda yake bai isa ya hudda shi ba.
Tunda shi musulunci ne yana da akwai abin da ya gina a kansa wanda in dai mutum ya kiyaye sunan shi musulmi.
Shi kenan. Kamar janibin da muka taɓa ishara akan shi kan cewa akwai usul guda uku. Waɗannan usul kamar tauhidi da annabta da kuma ma'ad. In kai itikadi da su, wannan kai musulmi ne. Wani bai dama ya zo ya hudda ka cikin musulunci. Na'am, akwai ma'arif daban-daban na Alkur'ani ko na sunna da kuma wasu usul, amma ba su daga cikin usul wanda dole su ne ake buƙatan wurin imani. Wayannan kana buƙatan ka fahimce su, ya zamanto ka yi itikadi da su. Amma don wani misali aƙidan shi ya bambanta da naka a waɗannan usul ɗin, baka da daman ka kafurta shi saboda ya imani da wannan usul guda uku ɗin, wanda duk musulmi sun haɗu a nan wurin, babu wani saɓani. In akwai wani saɓani janibin abin da ya shafi adalci, a samu misali wasu mazahib ko wasu firak na aqaidiyya sun ɗauke shi asali daga cikin usuluddin a ɓangaren su, ko janibin imamanci, wannan sai zaman to kenan a ɓangaren su ne. To kaga idan ɓangaren tatbiki nan ake samun matsala, galiban za ka samu mutane suna, musamman waɗanda suke ba su tahammulin su ga sabon abu, sun ɗauka dole abin da zai zamanto gaskiya ya zamanto shine daɗaɗɗen abu wanda aka saba iyaye da kakanni. In dai wani abu ya zo misali sabo, to zai zamanto wannan abin bid'a ne kuma ɓata ne, ba tare da kuma sun yi bincike ba. Yana buƙatar ya zamanto sun haƙƙaƙa shi.
Wato kaman su suna tunanin kaman sun gama karanta addini, sun san iya hudud na addini gaba ɗaya. Shi kuma addinin nan ba abu ne wanda yake tsufa bare ka ce yana da iyaka.
Shi ne.
Ko ba haka ba? Tunda yanda gwargwadon zamani yake tafiya, haka dole addini zai zama ya ba mutane dama cewa shi ya samu addinin ya zama cewa shine addinin ƙarshe.
Sosai.
Saboda ya zama ya daidai da rayuwar mutane. Amma wasu na ƙoƙarin ne su sun mai da addinin wani tsohon abu ne wanda yanzu wasu abubuwa da yawa ba su iya shiga ciki ba. An ce yanzu zamani ne wannan, a'a ba musulunci ba ne wannan, kaza, shirka, biɗa, ko abin da ya kama da haka.
To gaskiya yana daga cikin abubuwan da suke kama musulunci cikas, kuma matsaloli ne wanda suna buƙatar ya zama musulmi sun fahimce su kuma sun nisance su. To sai ci gaba da ishara kan cewa watan kenan shi wa in lam yakun ma'ahu amalun, ko da ko shi musulunci watan kenan yakfi fi sidq al-islam al-iqrar wa in lam yakun ma'ahu amal, ko da aiki bai kasance ba tare da shi, to shikenan mutum yanzu misali ya musulunta, to shikenan duk haƙoƙi na musulunci sun za su rattabu akan shi, ko da ko aiki bai kasance ba tare da shi. Bi khilafil iman, saɓanin shi imani, fala yasduq illa an yanzamma al-amal ila al-iqrar. Saɓanin imani, wanda shi imani ba zai gaskatu ba sai ya zamanto kenan aiki ya gwamu ya zuwa ga iqrari. Kamar irin hadisan da za mu iya gani ga zaman da ya gabata mun ishara a kansu. Akwai hadisi da ya zo daga Imam al-Baqir alaihi salam wanda yake cewa al-iman iqrarun wa amal. Yana cewa imani shi iqrari ne da kuma aiki. Wal islam iqrarun bila amal. Shi kuma musulunci iqrari ne ba tare da aiki ba. To.
Hakan nan wurin bambanci ne wanda yake asasi wanda yake nunawa a cikin wannan hadisi tsakanin musulunci da imani. Kan cewa duk shi imani duk ko da yaushe yana tare da aiki. Amma kuma ba wai aiki yana daga cikin samemikin imani ba ne, kamar yadda wasu firak suka ɗauka kuma akan asasan shi suke kafurta duk wanda ya aikata zunubi. Kamar Khawarij sun ɗauka aiki yana daga cikin samemikin imani ne. Watan shi shine hakikanin imani. Saboda haka duk wanda ya ta aikata wani zunubi daga cikin manya-manyan zunubai, to kai tsaye mutum ya kafurta kawai, ba maganar imani. To amma nan wurin bayanin da ake kan cewa imani aiki ya zamanto ya gamu da iqrar, yana nuna kenan suna tare ne.
Haka.
Kuma hakikatan shi aiki samara ne daga cikin samara cikin imani, wanda muna iya ganin kenan sakamakon imanin mutum a zuciyan shi kuma a lokacin yake aiki bayan ya yi iƙirari da harshen shi. To haka nan kuma za mu iya ganin bayanai daban-daban kamar irin ya ishara kan cewa zuwa wannan isti'malin ne hadisin da aka ruwaito da wanda wannan hadisi ya zo ɓangare guda biyu, saman ɓangaren sunna da shi mun ishara kan shi, inda yake cewa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Kan cewa ala hadha fal asi ma lam yatub muslim wa laysa bi mu'min. Amma shi wanda zai yi sabo ma dam bai tuba ba, to zai zamanto shi musulmi ne amma ba mumini ba ne. Saboda ishara zuwa ga bayanin wannan hadisi kan cewa ruhin imani zai zamanto kenan ya rabu da mutumin a lokacin da yake irtikabin irin manya-manyan zunuban, amma wannan bai hidda shi daga cikin musulunci ba.
musulunci.
To haka nan ma sauran aƙidodi da kuma usul wanda musulmi suke itikadi da shi. Abu na biyu wanda ya ishara a kan shi, ya ce al-i'tiqad bi wilayatil a'immatil ithna ashar, i'tiqadi da wilayan a'imma guda 12 daga cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya wasici da su. Shi ma nan wurin za mu iya ganin mu janibin mu kamar da ya ishara kan cewa al-islam wal iman mutawafiqan, illa annahu yushtaratu fil iman al-i'tiraf bi wilayati al-a'immat al-ithna ashar. Bangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa nan wurin musulunci da imani nan wurin sun haɗu, suna haɗuwa da junansu saboda iƙirari ne da aiki. Sai dai cewa cikin imani mutum kenan babban martaba daga cikin martabobi na imani yana buƙatar ya zamanto kenan akwai itirafi da wilaya na a'imma guda 12 daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan zai kawo mu akan cewa hakikatan wasu suna ganin cewa in haka ne kenan, ya ake ganin misali wasu suna ƙoƙarin kafurta wasu, tunda misali ba fikira ba ne na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma cikin kowace makaranta na ya samu wanda zai wuce gona da iri cikin wasu al'amura, ba ko akan asasin rashin ilimi ko akan asasin ta'assubanci da ana iya samun shi a ɓangarori na makarantu daban-daban.
Sosai. Wannan kuma ba shi ne yake hukunta makaranta haka take ba.
Yawa, ba shi ke hukunta makaranta haka take ba.
Haka Take ba. Wanda ya yi wani aiki wanda ya saba wannan makaranta ba yana nufin cewa makarantar ce haka ba, shi ne yake haka. Wannan kuma za a samu a kowane ɓangare na musulmi.
Sosai. To kaga nan wurin shine ke ganin ake samun misali wasu shubuhohi wanda suke zuwa janibin abin da ya shahi, almisali akwai abin da suke cewa idan har ya zamanto misali imamanci da limamai guda 12 daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam asali ne daga cikin usuluddin a ɓangaren su, to wannan lazim ɗin shi menene? Yana nufin kenan kafurta duk wani wanda bai ɗauke shi ba asali daga cikin usuluddin. Tana yawa ɗauke shi misali ɓangaren abin da ya shahi reshe ne daga cikin rassa na addini, amma ba asali ba ne.
Rassa na addini.
Kaga wannan shubha tana iya zuwa, kuma hakikatan wasu suna itharan wannan shubha din cewa madam baka yi imani da wilayan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ba, to shikenan kawai kai ka kafurta.
Sosai. Imamai ba.
Saboda nan wurin kai tsaye suna nuna imani, isti'malin imani a nan wurin a muƙabil ɗin kafirci. Wanda istimala cikin Alkur'ani, duk inda ya istimalin imani a muƙabil ɗin kufur ne. Kenan ma dan baka yi imani da a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ba, zai zamanto kenan, wal a'uzu billahi, zamanto mutum kenan ya kafurta. To wannan kenan in har haka ne, shin duk musulmi suke, inda kamar shubha din abin da take cewa kenan, in har haka ne kenan don sauran musulmi wanda kuma su ne mafi yawa ba san wannan hanya ɗin ba, to zai zamanto kenan su ma sun kafurta kenan, ko ya al'amarin yake?
Duka sauran musulmi.
To wannan yana buƙatan bayani.
Eh, sosai.
Wanda kuma shine muke iya ganin misali malamanmu sun yi bayanai daban-daban. Al misali daga ciki akwai wanda suka ishara kan cewa innal imamata aslun min usulil mazhab al-imami.
Na'am.
Akwai bambanci da ya zamanto a ce wannan asali ne na addini na musulunci gaba ɗaya da a ce misali wannan asali ne daga cikin asulla na mazhabi, misali na iyalan gidan annabi ko kuma na wani mazhaba misali.
Na'am.
Akwai bambanci tsakaninsu.
Na'am.
Wancan zai zamanto kenan yana da yalwa, kamar yadda muka ga wanda ya yi imani da usul guda uku musulmi ne.
Musulmi ne.
Wannan kowa da kowa zai shiga.
Ƙwarai.
Misali wanda suke ban aƙida na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suna ciki, wanda suke ɓangaren abin da ya shahi Ahlus sunna su ma suna ciki. To amma ɓangaren abin da ya shahi usul na mazhab, wannan zai zamanto yana da'iran shi yana da ƙunci.
Wato ya shafi iya 'yan mazhabin ne.
Na'am, kamar sha'anin imani da musulunci. Zai zamanto kenan in dai ya bayyana maka a wannan mazhabin kake kuma hujja ya tabbata maka kan ingancin wani al'amarin, to dole ya zamanto ka kai imani da shi.
Wanda shi ne ma la'alla shi ne ma zai mai da mutum ya zama cewa shi ɗan mazhabin ne.
Yauwa.
Musamman wilaya ta imamai.
Sosai.
Idan mutum ya zama cewa yana cewa shi ɗan shi'a ne, bai imani da wilaya ta imamai ba, haga la'alla wata magana ce wacce lallai ba sosai.
Na'am. Na'am. Zai zamanto kenan ya hita kenan daga wannan mazhabin.
Ƙwarai.
Don da yana nan cikin musulunci.
Na'am.
Kamar za a ɗauka a ce misali wani daga cikin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam ya bar shi'anci. Kuma da wani dalili ne misali, zai zamanto kawai ya hita cikin shi'anci ne. Amma yana nan a musulmin shi, in dai ba ya hita daga musuluncin ba ne gaba ɗaya.
Yana nan a matsayinsa na musulmi. Na'am. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci fahimtan shi sosan gaske, kuma yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa sosai wurin rage me ake cewa zaƙewa kuma tatsarruf a cikin addini.
Zafin saɓani.
Ya zamanto mutum yana da hange ne, abun nan, hangen nesa a cikin sha'anin addinin musulunci, kuma yana kallon musulunci da faɗin shi.
Ƙwarai. Hangen nesa. Ƙwarai. Ba ya tsuke shi da ƙungiyarsa ko
Ba ya tsuke kwakwalwar shi kan abin da yake ko ya yi imani da shi. To wannan yana da muhimmanci. Saboda haka suna ishara kan cewa asali ne daga cikin usul na mazhab na imamiyya. Mukammilatun li aslin nubuwa.
Na'am.
Kuma asalin imamanci yana kammala asalin nubuwa ne. Saboda in ka lura imamanci reshe ne na ainihin watan nubuwa.
Wato aikin annabi ne.
Tunda Na'am.
Tunda ba annabi bayan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kiyaye abin da annabi ya zo da shi.
Yawwa, shine yanzu imamai za su yi.
Yawwa, da bayanin abin da ya zo da shi. To ka gani kamar yadda yake shi ma ɓangaren adalci shi ma yana reshe ne na ainihin watan tauhidi. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka walaysat aslan min usuluddin. Ba asali ban daga cikin usuluddin. Lidha fa adamul qawl biha la yukhrijul muslim an haddil islam. Saboda haka madam mutum ya zama to misali shi baya itikadi da cewa imamanci asali ne daga cikin usuluddin, wannan bai hidda shi cikin musulunci ba. Na'am, shi mazhaban shi ba dan imamiyya ba ne. Aqidan shi ba na imamiyya ba ne ithna ashariya. Saboda haka amma yana nan a matsayin musulmi shi.
Yanzu shi ba ɗan shi'a ba ne, amma yana nan a musulmi.
Na'am.
'Yan shi'a kuma ba sa ganin sa matsayin kafiri saboda ya sa'a masa da a cikin imama.
Yana nan a matsayin musulmin shi. Na'am. Ahsantum. To wannan kaya kenan yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am.
Don wani zai ɗauka kan cewa duk wanda bai yarda da imamanci saboda haka mutumin kawai kafiri ne.
Ƙwarai.
Ba mamaki kuma ya je ya haɗu da wasu riwayoyi daga cikin masadarkin makarantar Ahlul Bait alaihi wassalam Ya zamanto ya fassara su fassara na zahiri.
Na'am. Ne ƙwarai.
Alhali duk akwai waɗannan bayanai.
Saboda bai gane istilahin da ake nufi da su ba.
Yawwa, shi ne.
Na'am.
Musamman babin abin da ya shahi imani da kafirci a masadarkin makaranta na Ahlul Bait alaihi wasallam, malamai sun yi bayanai daban-daban kan shi, kuma yana buƙatan dukka sosai, saboda in ba haka nan ba mutum zai dinga kafurta mutane ba tare da dalili ba.
Imani da kafirci na Ahlul Bait. Na'am. Za a faɗa kafirta mutane ba tare da kuma su ya zama su ba kafirai wani yana kafirta su.
Shi ne
To wannan haka Allah ya sauke. Afuwan malam da ke lokaci da za mu je hutun dan takaitaccen lokaci.
sosai.
Ina ganin zan mu dakatar a nan sai ya zama in mun dawo insha Allah mun ɗaura inda muka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah, ku tare da mu, ku dakace mu. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu a tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shirin na Magada Annabawa. Da fatan za a gyara zama don a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Akramakallahu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kuna yi mana bayani akan abin da ya shafi wato imani da wilaya ta imamai ko imamai da imamancin imamai, wanda kuke bayani akan cewa wannan baya rashin imani da shi ga wanda yake wani mazhabi baya lazumta cewa shi kafir ne, matuƙar dai shi musulmi ne.
Na'am. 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 Na'am.
A wancan sharaɗin da kuka ba da na farko, wanda ya imani da asalai guda uku, wato tauhidi da annabta da kuma ranar alkiyama, musulmi ne, amma yanzu shi ba sunan shi mabiyin Ahlul Baiti ba.
Na'am. Na'am.
Idan ya zama cewa ya yi imani ya yarda da wilaya ta imamai 12, yanzu shi sunan shi ɗan Shi'a, amma ba sunan shi kafiri ba, kamar yadda wasu suke amfani da wannan suke kawo shubuhohi kuma hatsaniya wajen fidda wasu daga musulunci gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
Na'am.
To hakikatan wannan haka al'amarin yake, kuma su za ka samu ko da ɓangaren su waɗanda ba makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suke ba, suna kallon misali shi wanda ya yi imani da waɗannan imaman, to kaman shi ya baya cikin musulunci.
Na'am.
Kamar yadda ake samun wasu ɓangaren su ma makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wasu masu wuce gona da iri, su ma suna ganin duk wanda bai yarda da wannan janibin ba to zai zamanto kenan mutum ya kafurta. To hakikatan wannan al'amari yana buƙatar ya zamanto kenan an yi taka tsantsan a kan shi sosan gaske, kuma ya zamanto an maida al'amarin zuwa ga ahalin shi wanda suke bayanin addinin musulunci, malamai wanda suke bayanin nassosi na addinin musulunci, domin ya zamanto kenan an kai ga ma'ana wanda yake ingantacce, wanda zai zamanto kenan shine muradi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wato da na fahimce ku kamar ɓangare biyu na musulmi misali, da 'yan Shi'a, wato da ɗan Shi'a ko in ce wasu daga cikin Shi'a wanda suka yi imani da wilaya ta Amirul Mu'minin suna ganin wanda suke ganin wanda bai imani ba kafiri ne.
Na'am. Na'am. Na wasu daga ciki.
Akwai kuma ɗaya ɓangaren wasu musulmi su ma ba za mu ce duka ba, wanda ya imani da imamai shi ma kuma kafiri ne.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan yana buƙatar takatsantsan sosai.
Shine musamman su yawa, saboda abin da suke ɗauka kan cewa kenan kamar in har kai imani da wannan limaman, ma'anan shi shine ka yi watsi da misali imamancin su nasu wanda jagororin da suke ganin su ne jagorori wanda suka yarda da su ko khalifofi.
Ko kalifofi na.
Saboda haka suna ganin kenan tunda baka yarda da wannan ba shi ka hita daban. Kuma suna ƙoƙarin ta kowane hali su sa katanga tsakaninka da sauran musulmi. To duk wannan ɓangarori guda biyu ana samu na makarantu, makaranta na Ahlus Sunna da kuma makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wanda kuma kowanne daga cikinsu kana ganin cewa akwai zaƙewa cikin al'amura ɗin.
Ƙwarai.
Saboda haka yana buƙatan ya zamanto an bi matakai wanda suke su ne manufa. Don wani lokaci mutum zai iya fahimci wani abu ba shi ba ne manufa hakikatan. Tunda
Ya ɗauka kawai ya karanta sai rattaba hukunci.
shi ne kawai. Kuma kamar musamman isharar da muka yi da farko kan cewa hakikatan mutum zai haɗu da nassosi daban-daban cikin Alkur'ani ga abin da ya shahi musulmi ko mumini ko kafiri misali. Yana buƙatar ya zamanto ya musu fahimta irin fahimta wanda ya dace da su. Wannan kuma gaskiya ba sha'anin kowa ba ne, sha'anin malaman da suke bayanan addinin musulunci kuma suke bayanin nassosi na addinin musulunci. To wannan mataki na farko kenan game da abin da ya shahi raddin wannan shubha na cewa tana iya yiwuwa tun da imamanci asali ne daga cikin usuluddin a makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Saboda haka wanda ya ɗauka kan cewa ba asali ba ne daga cikin usuluddin, ya ɗauka kan cewa misali far ne, reshe ne daga cikin rassa na addinin musulunci, tana iya yiwuwa ya zamanto kenan an ɗauka kenan ma'ana ya kafurta kenan shi. Muka ce ba haka al'amarin yake ba. Akwai abin da yake usuluddin, Ko abin da yake usulul mazhab. Wannan guda biyu ya kamata a rarraba tsakanin su kuma ya zamanto an tantance su. Usuluddin zai zamanto kenan yana da yalwa. Kowa zai shiga ciki, kowa mai aƙidan kama daman ka imani da tauhidi, ka imani da nubuwa, ka imani da ma'ad, to shikenan ka shiga ciki. Amma an ce usulul mazhab zai zamanto kenan misali akwai adalci misali bayan tauhidi, akwai kuma imamanci bayan nubuwa. To wannan zai shahi kenan mazhabin da kake wanda galibin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam kan wannan ne ta ɗoru. Saboda haka wannan a mataki na farko kenan, idan mutum ya fahimci wannan to zai zamanto ya rage masa wannan kaifin ɗauka cewa duk wanda bai yarda cewa imamanci asali daga cikin usuluddin mutum ya kafurta.
Ko kuma shi wancan wace duk wanda imani da imamanci shi ma ya kafarta.
Shi ma ya kafurta.
Wato akramakallah, wannan a nan bayanin da kuke, in na fahimci ku, yana buƙatar ya zama cewa shi malamin addini ya zama cewa ya yi ƙoƙari ya ƙware akan abin da yake akai.
sosai Na'am.
Saboda idan muka kalli sauran masu karatuttuka na addini da ba na addini ba, za mu ga cewa wasu sukan yi ƙoƙari su ƙware akan abu guda ne, saboda abubuwan na da faɗi, ilimi na da faɗi, ba kowa mutum zai iya karantawa ba. Amma mu haka abin takaici a wajen mu shine yanzu da zaka tambayi malamin addini in ka ce me ya ƙware, sai ya ce mashi ba zai iya gaya ma me ya ƙware ba, bayan akwai tauhidi, ko ba haka ba, ɓangare ne mai zaman kansa yanzu idan muka ɗauka. Akwai fiqihu, ko ba haka ba, akwai tarihi, akwai abu bangarori da daman gaske wanda idan mutum ya ɗauke zai iya rayuwarsa yana bahasi a wannan ɓangaren. Amma sai ga mutum ya tara abubuwa gaba ɗaya, kowanne ya karanta shi sama sama, kuma yanzu zai iya magana akan komai.
Zai yi magana amma
Yayin da wani wanda ya zo ya ƙware ya takassusi akan abin ya magana, zai ce a'a, wannan abin da ka faɗa baka fahimci shi da kyau ba. To haka addini abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske. Shi kuma abin da yake da muhimmanci to kada ya zama a ɗauke shi riƙon wasa. Idan ya zama cewa abun nan na da muhimmanci, za mu iya cewa to yana da haɗari.
Sosai.
Ko ba haka ba? Kar mutum ya shiga ta inda ya ga dama, ya fita ta inda ya ga dama, ya zo ya ɓata abubuwa, ya daddagula. Don haka idan mutum bai ƙware akan abu ba, to ya yi haƙuri ya bar wanda suka ƙware su yi magana.
Musamman a cikin addini.
Shi ma akwai inda ya kamata ya zo ya ƙware, ko kuma inda ya ƙware ya yi magana akai.
Shi ne.
Ko ba haka ba?
Hakikatan wannan shi ne.
Tunda ita wannan duniyar Na ita wannan duniyar haka take tafiya, ko ba haka ba ne?
nizami na ƙwarai.
Yanzu mutum ba zai iya zama ce dan mutum ya yi karatu ba kawai zo ka buɗe kemis ko kuma ka buɗe asibiti ka kama mutane allura.
Bai yiwa.
Shi wani injiniya ne.
Ittifakan cikin al'amuran duniya mutane ba su aikata haka nan. Kaga suna kiyaye wannan janibin.
Na'am, ana komawa ne ga ƙwararre akan abu.
Ƙwararre kan, amma janibin addini za ka samu kowa zai iya zamanto ya yi magana, ya faɗi ra'ayin shi, ya ɗauka kamar ra'ayi ne, ko ya taɓa jin wa'azi wani wuri, ko ya taɓa karanta wani abu a jarida, ko wani zai iya zamanto yana da ra'ayi.
Ko ma ya je ya karanta misali, ya ɗan yi abin da ya ɗan yi misali, ya ɗan yi karatunsa sama sama, ko ya yi digiri ko masters ya yi, ko dai wani abu ko ya yi ko ma ko a ɗauka ya karanta.
Shi ne. Shi ne.
Shikenan sai zo dinga fitar da maganganu.
Zamanin abin nan hanyoyi na sadarwa za ka samu ana yaɗa abubuwa da dama. To wani zai zamanto duk masadar kan ilimin shi na addinin musulunci ta wannan hanyoyin ne. Saboda haka shi ma ya ji abu kaza misali, shi ma yanzu ya san addini, zai iya zauna misali gaban
Ba zuwa ya zauna ya karatu.
To sai zamanto za ka ji yana da ra'ayi kan addinin musulunci. Wannan gaskiya al'amari yana da haɗari sosan gaske, kuma don fitintunun da ake fama da su hakikatan yana daga cikin abin da ya kawo su. To ba a barin ahalin addini ne ya zamanto su ne suke magana akan addini. Kuma wannan tsawon tarihi an yi fama da haka. Ko sha'anin imamanci da ake magana, kana iya ganin misali waɗanda suka dace ya zamanto sun yi imamancin ba su suka yi ba. Wanda suka dace zamanto suna da marja'iyya na ilimi a yi muraja'an su ba su aka yi muraja'a. Kuma har yanzu ana haka.
Wato shi Addini ya an gadar masa da wannan matsalar ta cewa kowa zai iya magana a ciki.
Hakikatan.
Amma idan an koma ɓangaren ilimi na rayuwa ta yau da kullum, za mu ga cewa, ko mu ce ilimin zamani, za ga cewa wanda yake da ƙware a wannan ɓangaren shi yake magana.
Sosai.
Ba za a zo yanzu a ce ana harkar maganar lafiya ba, kowa zo ce zai magana.
Shi ne. Kuma za a hukunta ka idan ya zamanto ka shiga cikin ƙwarewan wani, musamman ya zamanto hakan zai iya kawo ɓarna, za a hukunta ka a kan shi. To wannan kenan. Lazim ya zamanto kenan an kiyaye. Mataki na farko shine ya zamanto an koma ga ahali. Misali kowane makaranta suna da ahal, suna da malamai misali. Kowace makaranta tana da malamai. Kuma wannan malaman su ne suke bayanin aƙidan wannan makaranta.
Wato su ne ƙwararrun da ake komawa gare su a cikin wannan makaranta ɗin.
Yauwa, ba misali ba za ka zo ba misali cikin masadar na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam Ka ga riwaya wadda take misali kai muraja'an Usulul Kafi ko kai muraja'an Biharul Anwar ko Wafi ko wani littafi, kai zamanto ka je ka duba misalin babin da ke magana kan al-kufr wal iman. Ka je ka ɗauko hadisi kawai ka ce to gashi an ce duk wanda bai imani da misali imamanci mutumin kafiri ne. Saboda haka ga kallon da waɗannan mutane suke maka kai musulmi wanda ba wannan aƙidan kake yi ba. Kana buƙatan ka koma malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wannan hadisan me suke nufi?
Me suke nufi? Kasan wasu suna cewa ai in karatun addini in dai ka iya larabci shikenan.
To kaga Babban kuskure ne.
Kaga wannan kuma kuskure ne. Ƙwarai kuskure ne.
Saboda ba kawai larabci ba ne. Ana buƙatan ya zamanto mutum ya fahimta kuma ya ji abin daga bakin mazaje na ilimi. To wannan mataki na farko. Mataki na biyu, suna cewa hunaka farqun bainal inkar li aslin min usulid din an jahdin wa ta'annutin ba'da al-ilm bi ahaqqiyati ahli al-bait alayhim assalam bi maqam al-imama wa bainal inkar an jahlin wa adami wusuli dalilin. Akwai yana buƙatar ya zamanto nan wurin mutum ya fahimci wannan bambanci. Sun ɗauka duk wanda bai iya itikadi da imamancin a'imma alaihimus salam to kawai ma'anan shi kawai saboda musu ne da kuma ta'annuti. Dalili ya bayyana masa ya ƙi imani. Sai a ɗauka kan cewa wannan mutum nasibi ne, yana adawa da Ahlul Bait alaihimus salam kuma yana addinantuwa da wannan. Alhali al'amarin ba haka ba ne, akwai bambanci. Kenan akwai bambanci da zamanto mutum ya yi musun abu. Idan ya zamanto ya tabbata qat'an mutum yana musun abu, yana inkarin abu bayan dalili ya bayyana masa, bayan kuma hujjoji sun bayyana masa, baya da wani dalili a kan shi, ya yi inkari, wannan ba shakka zai zamanto kenan ya shiga wancan ɓangare na adawa da Ahlul Bait alaihimus salam da kuma adawa da gaskiya. Akwai kuma bambanci ya zamanto mutum bai sani ba ne, sai ya jahilci wannan al'amarin saboda haka bai itikadi da shi, tabi'i ne. Galiban ma adawan da mutane suke da abubuwa akan asasan sun jahilce shi ne.
Jahilce shi ne.
Annasu a'da'u ma jahilu. Ko kuma ba jahilai ba ne, dalili bai isa ya gamsar da su ba. Dalilin da aka ba su akan wannan asalin na aƙida bai gamsar da su ba.
Bai gamsar da su ba. To kaga
Baka akwai bambanci tsakanin waɗannan guda biyu.
Ƙwarai akwai bambanci malam. Sannan a nan gurin akwai haɗarin da su masu tabligin addini suke fuskanta a nan wajen isar da saƙo, ya suka isar da saƙo. Yanzu misali kamar wanda zai zo yana zagin mutane, yana kafirta mutane.
Sosan gaske.
To ta yaya kuma zai isar masa da saƙon da yake da shi? Tunda shi addinin nan da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya isar da shi, ya isar da shi ne da hikima, A hankalci.
Ahsantum. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Ahsantum.
Wannan shine koyarwa na addinin musulunci, kuma shine abin da manzo yayi, a imma na Ahlul Bait alaihi wasallam shine abin da suka yi. Saboda haka in ka ce misali kana wannan hanya din, to dole yana buƙatar zaman to kai koyi da su wannan janibin. To kaga wani lokaci mutum ba wai yana adawa ba ne, ba wai yana ƙiyayya ba ne da al'amarin. A'a, uslubin da aka bi aka isar masa da wannan saƙon ba uslubi ne na ƙwarai. Saboda haka ya sa ya nisanci al'amarin kwata-kwata. Sai a ɗauka maƙiyi ne, ai wannan nasibi ne, ko alhali ba haka ba ne. Ko kuma a'a, dalilan da aka bayyana masa lallai ba dalilai ba ne wanda suke iya gamsar, tunda shi al'amarin kafa dalili da kuma ihtijaji shi ba al'amari ba ne na kowa da kowa.
Kowa da kowa, haka ne.
Ko wani lokaci ko da mutum ya yi karatu zai zamanto baya da wannan mahara, bai da wannan ƙwarewa na iya tattaunawa da mutane wanda suka bambanta da shi a aƙida kuma ya iya gamsar da su. Ba aikin kowa ba ne.
Kuma wannan kaga ya tabbatar ma ya bayyana a lokacin imamai za ka ga cewa akwai irin waɗannan.
Sosan gaske.
Imami ya san cewa idan za a yi magana guri kaza, wa ya kamata ya yi magana.
Wa ya kamata ya magana.
Don haka ba zai yiwu a yanzu ba misali mutum ya ce dan ya ɗauki littafi ya karanta zai yi magana da kowa da kowa.
Yawwa. To wannan gaskiya shine abin da ya kamata kenan mutum ya yi muraja'an tarihi ya gani hakikatan shi wannan addinin ya kafu da shi. Makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, ya a'imma alaihimus salam su kasance suna ta yadda al'amura na addini.
Ya san kowane abu ana ajiye shi ne a mahallin shi. Kowa da ɓangaren da yake da ƙwarewa a kan shi. Wannan yana da muhimmanci. To kaga kenan idan mutum ya fahimci cewa akwai bambanci tsakanin mutum ya yi musun abu, ya inkarin abu akan asasin hujja ta riga ta bayyana masa, da kuma ya zamanto ya yi inkarin shi saboda jahilci ko kuma saboda dalili bai gamsar da shi ba.
Ƙwarai. Mm.
Irin wannan mutum bai iya kafurta mutum cikin sauƙi.
Okay.
Dole yana buƙatar ya taka tsantsan.
Shi yasa shi addini, ko in ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci rahama ne.
Sallallahu alaihi wa
Ba ana ƙoƙarin a nesa a kori mutum daga addini ne, ana ƙoƙarin a kusato da shi ne.
A nisantar da yawwa, a kusato da shi, a fahimtar da shi kuma a gamsar da shi.
Mm.
Wannan zai zamanto kenan an iya taimaka ma addinin musulunci.
Mm.
Sannan shi kan kanshi wannan mutum an iya taimaka masa. Wato yana buƙatar ka taimaka ma mutum da uslubin da zai sa ya zamanto ya tsira.
Ya tsira, ya tsira, ya tsira. Mm.
Ba kai amfani da uslubin da zai sa ya zamanto gaba ɗaya ma ya ƙara ƙyamatan abin ya nisanta.
Mm.
Kuma ana samun matsala sosai musamman waɗanda suke yin da'awa zuwa ga addinin musulunci.
Mm.
Galiban suna muwajahan wannan matsala ɗin.
Mm. Sosai.
Kuma kana iya ganin kamar misali mutane waɗanda su ne maudu'in tabliginsu. Ana su mutane ai suke kira tunda suna rayuwa cikin mutane ne.
Mm. Haka ne. Ƙwarai.
To ya kamata ya zamanto suna da yalwa ne na ƙirji na tahammulin mutane.
Mm. Ƙwarai.
Ya zamanto suna tahammul. Kuma haka annabawa misali suka yi. Misali Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake zuwa tabligi, akwai lokacin da aka jejjefe sa, aka yi jina-jina da su.
Mm. Na'am. Mm.
Amma abin da yake roƙo kan cewa Allah ta'ala ka gafarta ma wannan mutane, misali ba su sani ba.
Mm. Na'am.
Ba san shi wane ne, ba san a ƙarshe saƙo bai kai gare su ba yanda ya kamata ya zamanto ya kai.
Mm. Ba su fahimce shi ba.
Da sun fahimce shi kenan ba za su yi wannan aikin ba.
Mm.
To irin haƙuri da na'am,
Kaga muka kalli, muka kalli masu magana ko kiran mutane zuwa ga addini, za ka ga cewa lallai kwata-kwata kusa wasu, wasu, wasu za ka ga ba ɗauki, wasu ɗauki wannan salon ba.
na'am, wasu ba na'am shi ne.
Shi wani ba a taɓa dukan, ba a dake shi ba ma, ba a yi kuma ba, amma yana koran musulmi, yana koran mutane daga musulunci da sunan da'awa.
Yana ka gani da sunan da'awa.
Ran shi ya ɓaci, an saɓa da fahimtarsa, shi kenan yanzu zai fito ya kaca-kaca.
Yawwa, na'am,
Ya huce da haushinsa, amma zai sa wannan kuma ya ga ba wanda ya fahimce shi. Amma shi bai damu ba, ruwansa.
shi ne ƙwarai. Kuma a ƙarshe dinga ganin laifin mutane kan cewa ya sha bayani misali sun ƙi yadda da abin da yake bayani.
Ya sha, ya sha bayani. Sun ƙi yarda da abin da ya bayan kuma shi ne bai yi bayanin yadda ya kamata ba.
Alhali yawwa, yawwa. To kaga ana samun wannan matsalan. Ko kuma misali cikin su ma'abuta da'awa ɗin ma misali ko da aƙidansu guda ko mazhabansu guda ko ma misali tayyar ɗinsu guda.
Mm. Mm. Mm.
Ana iya samun irin wannan matsalolin zai zamanto wasu misali dole suna buƙatan su yi imalin ra'ayinsu.
Mm.
Dole kowa ya bi ya yarda da ra'ayinsu, ya bi ra'ayinsu. In ba haka nan ba to sai dai ka huta daga wannan da'ira.
Mm.
Kuma suna ƙoƙarin ta kowane hali su hidda ka daga wannan da'ira ɗin.
Mm.
Ba su shigo da kai ba, ba su taimaka maka misali na ka jayu zuwa gare su.
Mm. Wato ai waje da mutum. Mm.
Kamar misali Manzo sallallahu alaihi wasallam in ka duba inda Alkur'ani ke sifanta shi cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlik.
Mm. Alright.
Mutanen da suke tare da shi yana taimaka musu ne na su kasance tare da shi, su zauna tare da shi, su yaki don su tsira.
Mm. Mm. Za su tsira.
Ba zai taimaka musu na su bar shi ba misali.
Mm.
Kyawun ɗabi'un shi, mu'amalan shi, uslubin shi na da'awa yake taimaka ya zamanto mutum wani lokaci sai zamanto in dai mutum ya halaka to kawai ya halaka ne da kanshi.
Mm. Alright. Mm. Kaga,
Amma zai iya ƙoƙarin shi ganin cewa wannan mutum misali bai yi nesa da wannan shari'a ɗin ba.
mm. Shi yasa ya zama rahama ga mutane.
Shi yasa ya zama rahama. To
Kaga shi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka cewa abin da yake yi da gaske kuma haka, Allah astaghfirullah, zan ce ibarar ba ta yi ba kusan.
hasan. Na'am, afwan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aikin Allah yake.
Na'am.
Don haka bayi na Allah ne, duk yanda zai yi sai ya zama ya yi ƙoƙarin ya kusanto da su.
Na'am.
Amma galibin wasu masu wa'azi yanzu sun manta da wannan cewa shi fa wannan aikin da suke yi aikin Allah ne.
So
A'a, sun ɗauka cewa aiki ne na ƙungiyarsu.
yawwa. Na ƙungiyar su ko kuma shi ne sai dai ka huta kawai.
Don haka in ka saba ƙungiyarsu to ba zaman lafiya. Sai dai ka fita daga musulunci gaba ɗaya.
To wannan yana da kuskure ne sosai.
To kaga wannan kuskure ne. Manzon Allah shi ne ya zo da addinin nan, shi ya zo da addinin nan.
Na'am.
Ga kuma yanda ya yi ƙoƙari da wajen wato ma'amala da mutane don su fahimci addinin nan tare da musgunawa da takurawa da wulaƙanci da cutarwa, ba wacce ba a yi masa ba.
Sosai. Na'am.
Amma ka duba irin tahammulin da ya yi, ya zama cewa al'umman musulmin nan sun fahimci abin da ya zo da shi suka karɓa.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am.
Amma yanzu mu mun zo mun samu addinin nan lami lafiya, kuma sai ya zama cewa mun kasa yin tahammulin mutane, wato wanda za musu ƙaramin bayani, ko ba haka ba?
Shi ne. Na'am. Sosai.
Musamman idan ya zama muna da kyakkyawan mu'amala, muka fito da addinin mu a mu'amalance.
Na'am.
To sai zama mun rasa wannan. Haka muka rasa wannan, au iyaz billah, haka gaskiya bai kamata ya zama mun ci muna da awa ba.
Shi ne. Kenan kaga nan wurin Shi ne kenan misali mutum zai zamanto baya da wannan khususiyya ko kuma baya da wannan sifa na muballigh wanda ya kamata ya zamanto shi muballigh yana da sifofi wanda suka dace da wannan wazifa ɗin, ta yanda zai zamanto kenan yana taimaka ma mutane su fahimci, tunda kana buƙatan a fahimce ka ne, ba kana buƙatan ka kore mutane ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Mai kira ne. Mm. Aha, haka.
Su kuma misali wasu uslubin su shine kore mutane.
Kore mutane.
Misali da ka saba da mutumin kawai yana ganin ko misali wani lokaci kana ba shi shawara ko kana masa nasiha ko kana naƙad kan shi, naƙad wanda yake banna, amma zai zamanto zai ɗauka kawai kana adawa da shi ne kuma ya ƙoƙari ya nisantar da kai da shi.
Mm.
To wannan ba ɗabi'u ba ne misali na muballigh. Kenan kuma abubuwan suna koma ne zuwa ga misali gwargwadon saƙafanka da kuma fahimtanka na addinin Musulunci.
Haka.
Kamar wannan nuktoci guda biyu wanda muka yi ishara da su, wanda galiban mu ya fi amfanin mu janibin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Saboda mu ne muke da janibi wanda yake khas.
Mm.
Misali janibin ɓangaren makaranta Ahlus Sunna ana ganin su su ne amma.
Mm.
Mu kuma mu ne khasa misali ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Kaman da'irar mu tana da ƙunci janibin abin da ya shahi usul da muke da su wanda su ba su da shi misali, ko ba su itikadi da shi.
Na'am.
To kaga kenan waɗannan al'amuran suna amfanin mu da su, don da su kan kansu lazimi zamanto su ma janibin su inda suke da usul ya zamanto sun yi ra'ayin wannan janibin. Kamar misali ka san cewa ka yi imani da asalin tauhidi, ka yi imani da asalin nubuwa, ka yi imani da asalin ma'ad a matsayin ka kai ɗan Ahlus Sunna.
Na'am.
Bai kamata bai zamanto kenan wani yana itikadi da wannan usul ɗin kuma ka ce ba musulmi ba ne.
Lallai. Ƙwarai.
Ka gani?
Mm.
A janibin su ma yana aiki.
Ƙwarai sosai.
Amma mu misali mun bayanan ga da muka yi na binnan tafsili tsakanin abin da ya shahi usul na addini da usul na mazhab ya taimaka wani janibin mu ne.
Ƙwarai.
Hakanan wannan ɓangare na biyu shi ma ya taimaka ma dukkan ɓangarori guda biyu.
Mm.
Za ka san cewa wane ne yake inkarin asalin da kake itikadi da shi saboda yana inkarin shi akan asasin hujja ta bayyana masa.
Mm. Haka.
Saboda ganganci da ta'annuti yake inkarin wannan abin, da kuma wanda shi ya jahilci al'amarin ne yake inkari.
Ƙwarai. Kaga a nan bayanin da kuka yi malam cewa shi ɗan Ahlus Sunna da aka haɗu da shi a wannan wato asalai guda uku, tauhidi da annabta da makoma ranar alkiyama, ma'ad kenan.
Na'am. Na'am. Ahsantum.
Ai shi ba shi da hujjar ma da zai fitar da kai daga musulunci, saboda kai ne kake da ƙarin wasu usul na mazhab wanda shi ba shi da shi, amma tare da haka baka fitar da shi ba.
Wanda shi baka fitar da shi ba.
Idan da shi yana da wani ne wanda kai baka da shi, sai ya ce ka fita.
Ka gani cikin sauƙi zai ce aka saboda baka imani da abu kaza ba.
Yauwa, sai ya ce ka fita, amma ba shi da su. Wannan wanda ya haɗa kun dai su ne in suka haɗa ku.
Na'am.
Kai ne wanda yake mabiyin Ahlul Baiti shi ne yake da ƙari.
Na'am.
To shi ma ba a ce ya fitar da wani ba don bai imani da abin da shi ya imani da shi ba.
Na'am. Na'am. Ka gani? To wannan yake nuna maka irin tarbiyyan da aka samu a ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da kuma yadda suka ginu da shi.
Mm. Ƙwarai.
Ɓangaren abin da ya shahi aƙida da yadda suke da kuma kallon su misali hangen su ya zamanto yana da nisa, kuma ya zamanto suna da wayewa.
Mm.
Suna da buɗaɗɗen tunani game da abin da ya shahe shi addinin Musulunci da aƙida.
Haka.
Suna fahimtar cewa wannan asali mun haɗu da shi misali asali guda uku, amma asali guda biyu mun bambanta da shi, saboda haka nan wurin mun bambanta da shi.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Amma yana nan a matsayin musulmin shi.
Mm.
To amma kana iya samun wanda za su ƙetare iyaka ya zamanto kuma sun je sun kafirta wasu saboda ba su imani da wannan ba. Ba tare da sun san kuma meye dalilin rashin imaninsu ba.
Ƙwarai.
Kamar misali wanda zai haɗu da wannan hadisan ya ce misali hadisin da zai ce duk wanda bai imani da a'imma misali mutumin kafiri ne. Ca to kenan shi kenan wannan hadisin yana buƙatan bayani. Bai imani me yasa?
Mm.
Wani janibi ne shi hadisin yake ishara a kan shi? Qat'an yana ishara ne kan janibin rashin imani da wannan akan asasin hujja ta bayyana mutum. Amma hujja bata bayyana musulmin saboda shi jahili ne ko kuma saboda Dalilan da aka bashi ba su gamsar da shi ba, ko hanyoyin da aka bi wurin isar da wannan dalilai ba hanyoyi ba ne na hikima. Saboda aka yi watsi da al'amarin, sai a ce shi kenan ai maƙiyan Ahlul Bait ne. Wannan ba haka al'amarin yake ba. Dole yana buƙatar a fahimci wannan.
Kaga wannan koyarwa ce ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk ƙoƙarin da ake yi shine zama dai mutane sun matso kusa da junansu sun fahimta.
Mataki na uku, na'am, kuna da sallallahu alaihi wa sallam. An fahimtar da su, an gamsar da su, yawwa. Kuma ke zamanto kenan ana da wannan faɗin ƙirji da kuma yalwan fahimta na cewa misali shi tutan gada musulunci kowa na iya shiga ƙarƙashin shi.
Haka.
Maimakon ya zamanto ka yi sa'ayin fitar da wani, yi ƙoƙarin jawo shi.
Ka shigo da shi lalle. Idan har mutum ya zama ba zai iya tahammulin haka ba, to sai je kama wani aikin, ba dole ne sai aikin tabligi ba.
Saboda rahama ne. Yau shi ne ba dole sai ya wannan abin ba. To kaga
In dai ya zama cewa ba zai ɗauki koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen kirawo jama'a cikin wannan addinin ba, almuhimmi ya je kama wani aikin daban.
yawwa. Shi ne, shi ne ya fi masa saboda in ya ci gaba da wannan hakikan zai halaka kuma ya halakar da wasu wanda kuma
Sosai, saboda idan mutum yana kore mutane daga addinin musulunci, to kaga
shi ne zai zamanto kenan shi bai zamanto rahama ba misali ga al'umma.
sosai.
Mataki na uku da suke bayani akan shi, bain alqawl bi kauni al-imama far'an fiqhiyan aw kaunuha aslan kalamiyan. Katan kanci a ɗauka imamanci wani reshe ne misali na fiqhu ko kuma wani asali ne na aƙida. Wannan dole yana buƙatar mutum. Akwai wanda suka tai akan cewa reshe ne na fiqhu misali ɓangaren makarantu na Ahlus Sunna.
Na Ahlus sunna, na'am.
Akwai wanda suka tai akan cewa asali ne na aƙida kan ɓangaren makaranta na imamiyya.
Na'am.
To wannan saboda haka kenan labudda minan nazar ila dalili kulli mudda'i.
Na'am.
Saboda haka dole sai an yi nazari ya zuwa ga dalilin duk wanda yake da'awa daga cikin wannan ɓangaren guda biyu.
Na'am. Na'am.
Kafin ya zamanto kenan an yi hukunci a kansu.
Na'am.
Wattiba'a ma yasuqu ilaihi dalil. Kuma ya zamanto kenan mutum ya bi abin da dalili yake kaiwa zuwa gare shi.
Na'am.
Ba kawai misali mutum yana itikadi cewa imamanci reshe ne daga cikin rassa na fiqh ba tare da kayan nazarin aƙidarsa, ba tare da kayan nazarin dalilin shi ba, sai zamanto ka kahurta shi.
Shi aƙidarsa. Subhanallah. Malam, da ke kamar saura minti 2 ake mana ishara.
Okay. To sannan kuma na'am.
Ban sani ba sai ya zama.
Sannan kuma shi kuma a ɓangaren shi ya ga cewa kai ka ɗauke shi asali ne na aƙida. Shi kuma kan wannan asasin ba tare da ya yi muraja'an dalilin ka bai nazari ba a ciki. Kawai sai ce ka hita daga cikin addinin musulunci. Wannan kuskure ne.
Kuskure ne.
Amma idan mutum ya iya fahimta kan cewa hakikatan duk wanda zai tafi akan wani tunani to bai rasa dalilin da yake son ya dogara akan shi ko ya dogara akan shi.
Sosai.
To yana buƙatar a yi nazari cikin wannan dalilin.
A yi nazarin dalilinsa.
Inda
In a yi nazarin dalilinsa, a ce dalilinsa mai ƙarfi ne ko ba shi da ƙarfi.
yawwa shi kenan.
Amma idan ba haka ba, a yanzu duniyar tamu ta zama wata duniya kamar gari ɗaya.
Na'am.
Mutum yana bayani kuma abubuwa yanzu da wuri mutane suke fahimtar abu, tunda ilimi ya matso kusa da mutane.
Sosai. Na'am.
Mutum kar ya zama malami ya zo ya hau kan mambari yana magana, mutane suna ƙasan mambari suna ganin shi bai waye ba ko jahili misali.
Shi ne. To ka gani wannan gaskiya akwai
Saboda me? Saboda bai karanta abin da yake magana akai ɗin, bai karanta ba.
shi ne. Kuma ba hakikatan bai muraja'an dalilai ba na musamman abin da ake a makaranta na Ahlul Bait, janibin ƙoƙarin kore su daga da'ira na addinin musulunci ko kuma ƙoƙarin sa katanga tsakaninsu da mutane ba tare da ma an yi nazari cikin dalilinsu ba. Wasu ma hakikatan wannan bai dame su ba. Sun ma yi ƙwarewa wurin ƙirƙire da kuma tuhuma a jingina musu abin da yake kuma abin da suka gada kenan daga magabatansu ma'al asaf.
Na'am. Gaskiya. To malam, gashi dai kun koro bayanai, lokaci kuma ya riga ya mana halinsa.
To kan insha Allah ba damuwa.
Allah za mu dakata sai ya zama insha Allahu a shiri na gaba an ɗora inda muka tsaya.
Insha Allah.
Muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi ya ƙara hasken makaranta.
Ahsantum insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kamar yadda aka gani, lokacin da aka ɗeba mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan sai ya zama insha Allahu a tara a wani shirin.
Ilahi.
Kasance da tashar Wilaya TV Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda aka sani, yanzu lokaci ne da masu kallon mu za su iya kiran waya don tambaya ko ba da gudunmawa a cikin shirin. Tare da afuwa na riga na yi bankwana da mutane. Masu kallon mu, na ɗan sha'afa ne, afuwa. Insha Allah yanzu dai za a iya kiran waya ɗin ko don tambaya ko ba da gudunmawa a cikin waya. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da warhaka.
Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar
masoya manzan Allah. To barka da zuwa Malam Muhammad Al-Amin, muna muku barka da wannan lokaci.
Yaya salatin manzan Allah?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu Muhammad.
Na'am.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci. Da Allah isar mana da gaisuwa ta musamman wajen Sheikh.
Malam yana jin ku yana ansa.
Yawa, Malam Haruna, Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Ilahi amin ya rab.
Kamar yadda muke faɗa kullum, Allah ta'ala ya karɓa ayyukan da ake, Allah ya kyautata niyya kuma ya anshi ayyukan da ake.
Ilahi ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Na'am.
Muna so mu yi amfani da wannan dama ɗin mu yi addu'a, wato mu roƙi Allah ta'ala ya ba wa maulanmu mai alfarma Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya.
Hafizahullah. Ilahi ya rabbal alamin.
Da shi da mai ɗakin shi da sauran 'yan uwan da suke cikin hali na buƙata.
Ilahi ya rabbal alamin. Ilahi ya rabbal
Kuma muna roƙon Allah ta'ala alfarman sahibul asar zaman.
Na'am.
Allah ya cika wa Malam Zakzaky burin shi.
Ilahi ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya taimaki 'yan uwa, Allah ya sa musu albarka, ya ƙaro haɗin kai da ƙaunar juna a tsakanin.
Amin ya rabbal alamin. Ilahi ya rabbal alamin.
Kuma Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Amin ya rabbal alamin.
Alfarman wannan bahasi da ake. Akar makalla, muna so mu yi amfani da wannan dama ne mu ɗan yi tambaya karama.
Na'am, to malam yana jin ku. Na'am.
Sharaɗi ne sai mutum ya yi imani ne zai samu rahaman Allah, ko kuma idan mutum ya zo ya kiyaye, baya ƙarya, baya zina, baya jiba, baya cin haram, idan ya tsaya a kan waɗannan abubuwa ɗin na kyawawan ɗabi'u, shin zai iya samun rahaman Allah, ko kuma sharaɗi ne lallai lallai ɗin imani ne zai iya kai shi ga rahaman Allah? Ba mu sani ba ko tambayan ta fito.
Malam, tambayar ku ta fito ƙwarai da gaske, malam zai amsa ta ƙwarai da gaske. Muna godiya sosai.
Hello, Malam Yusuf.
Eh, tambayar ku ta fito sosai. Tambaya ta fito, insha Allah malam yana jin ku zai bayani kuma.
Insha Allah.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske, musamman addu'o'in da kuka yi, Allah ya amsa. Malam kuma ka ji tambayar sa shi.
Insha Allah.
Na'am.
Haka ne.
Na'am, to muna da wani kira.
na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ga su malam, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
To alhamdulillah malam Abdulsalam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ibrahim Isa ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim, muna jin ku. Kuna da tambaya ne a cikin shirin ku ba da gudunmawa?
Ya aika kuma.
To alhamdulillah. Na'am.
Alhamdulillah, masha Allah. Malam, muna godiya da wannan, mun kira ne mu jinjina da godiya da ba'asin da ake. Duk da dai muna jin wayansu bayan Allah suna yin maganan cewa ana ba masu kira ne su godiya kawai. Wai layi, wai abu na kai masu tambayi. To da yake ita alwilaya ƙofar da abu da yake. Saboda idan ka kira ba za a san ma nan banka ba.
Haka ne. Lalle ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Tsakanin mu da Allah. Duk an kira ba ana zaɓen wani ba ne a bar mu wani. Idan ka kira layi ko wane ne za su ɗauka, kuma za su baka dama, ko zaki za ka yi, za su baka dama kai abin da za su faɗa ka.
Na'am. A wannan haka yake, wannan haka yake, gaskiya ne.
Wannan adalci ne, ko makin mai mana wannan adalci. Ko makin mai mana wannan adalci.
Kwarai, gaskiya ne.
Idan haka ko ba komai masu kira duka, saboda mun ba ku dama ne ku kira, saboda wallahi muna matuƙar farin ciki da kun kira kun yi tambaya.
Kwarai da gaske.
Muna sa ran cewa kuna kallon abin da kuke kuma kuna saurara ke. Idan ba ku kira wato mu za mu kira mu godiya, saboda mu jinjina da abin da ake muna fahimta muna kuma gane.
Haka ne.
Malam Abdulsalam, muna godiya, Allah ya saka.
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
Saka alkhairi.
Lalle ba ana ɗaukan wayar wani ba ne a barta wani, kamar yadda shi Malam Ibrahim ya faɗa.
Na'am.
Wannan haka yake lalle gaskiya, duk wanda ya kira in dai ta shigo za mu ɗauki wayansa insha Allah. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Malam, barka da ya aiki.
To alhamdulillah, da wa muke tare?
Awwal Jafar Nuhu, garin Gashuwa.
To Malam Awwal Ja'far daga Gashuwa, muna maka barka da warhaka. Muna ji, kuna tambaya ne a cikin shirin? Na'am.
Muna godiya ne da irin wannan shirye-shiryen da ake, dan ana ƙara mana ilimi akan wannan shirye-shiryen da ake.
Na'am, to Malam Awwal, ƙwarai.
Muna godiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Awwal Ja'far da kuka ci tare da mu a cikin shirye-shiryen, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. To malam. Na'am.
Yawa, kenan nan tambayan da shi wannan.
Take sai ya zama la'alla kafin yawa kafin shi Malam Muhammad Al-Amin daga fadar Musa manzon Allah ba.
Game da abin da ya shahi aiki da kuma imani. Menene zai zamanto kenan ya tseratar da mutum? Shi misali imanin kaɗai yana isa ko kuma lazim ne ya zamanto kenan aiki ne zai zamanto ya tseratar da mutum?
Yana cewa abin da ke tambayar take cewa shine dole ne sai mutum ya imani ko kuma a aiki, in ya tsaye da ayyuka shi kenan?
Shine shi kaman kenan yana bambanta tsakanin imani da kuma aiki.
Aiki.
Wanda muka ce misali shi ɓangaren imani ikirari ne, kamar da zo cikin hadisin al-Imam al-Baqir alaihi salam kan cewa shi imani ikirari ne da aiki. Ikirari ne da aiki, ma'ana kenan shi aikin zai zamanto kenan yana daga cikin abin da yake kammala imani, yana daga cikin samara na imani. Shi imanin misali ba tare da aiki ba zai zamanto idan mujarradin imani ne, misali itikadi na zuciya ko ikirari misali na halshe, shi kaɗai ba zai wadatar ba, saboda ukuba da kuma lada janibin aiki ne. Dole yana buƙatar ya zamanto kenan mutum bayan imani ya zamanto kenan wannan aikin imanin ya gwamu da ya zamanto ya gwamu da aiki, sai zamanto wannan shine zamanto dalilin tsiran shi.
Wato in na fahimci ku, kamar dai yana da kyau ya zama mutum ya yi aikinsa a bisa wani asasi.
Dama
Mutum ya yi aiki, ya yana da imani, sai kuma ya yi aiki.
Yawa, shi dama alladhina amanu wa amilus salihat, wanda illa alladhina amanu wa amilus salihat, mai wanda suka yi imani suke aiki, wannan su suka tsira daga wannan khusran wanda shi mutum yake a cikin shi. Kenan hakikatan bayan da za a zamanto mutum ya wadatu da itikadi ba tare da aiki ba.
To ko kuma aiki ba.
Kamar da suke ɗauka kan cewa misali in dai ka riga ka yi itikadi misali da wilayan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, to shi ne je ka aikata abin da ga dama. In ba haka al'amarin yake ba. Ko kuma misali ka yi itimadi da cewa misali Ahlul Bait za su cece ka, za ka je ka aikata abin da ga dama, ka shiga haƙƙoƙin mutane. Don shi wannan ba zai zamanto ka samu tsira ba. Kenan dole abin da zai tseratar da mutum da imani ne da aiki. Kuma tare suke.
To kuma Malam, in ba wauta ba, misali in ana ce a kawo ɗauki, to haka mutum ai kafin a zo ai ya sha wahala.
Shine
Ko ba haka ba? Ita in aka ce azaba ta lahira, ko za a ceci mutum, kaga ai kafin a cece shi kuma ce ai ya sha wahala ko?
To ka gani? Shine mutum bai san me annan ba, Wanda zai faɗi hakan hakikatan bai san menene ake nufi da azaba ba, sannan kuma bai san wannan duniya din ba na lahira, wannan nasha din ba na lahira. Hakikatan janibin azaba abu ne wanda ya kamata ya zamanto mutum ya ƙoƙarinsa ganin cewa bai je wannan ɓangaren ba. To saboda haka hakikatan abin da zai tseratar da mutum imani ne da aiki. Kuma ana jira ga wanda ya zamanto kenan aƙidan shi ya inganta, ana jiran kyawun ayyuka gare shi.
Daga gare shi, na'am.
Wannan shine abin da a'imma na Ahlul Bait alaihi salam suka kwadaitar akai, janibin ijtihadi da ƙoƙari, janibin gaskiya da amana. Watan kenan janibin aƙidan kaɗai bai wadatar ba. Shi wannan yana da muhimmanci sosan gaske saboda asasi ne, tushe ne. Amma kuma abin da zai ƙara kammala wannan gini zai zamanto kenan an ƙawata shi da kyawawan ayyuka da kuma nisantar miyagun ayyuka. In ba shakka imani da aiki suna tare, kuma su ne za su zamanto kenan sabbin samun tsiran mutum duniya da lahira.
Na'am. Saboda akwai kaman shi tambayan nasa, akwai ɗan shubuhar da Allah take damun mutane cewa ai akwai mutane suna yin ayyukan kirki, misali suna da riƙon amana, suna da kiyaye, ba sa yin alfahasha ko misali ko sata ko su kayan hannu ko zalunci ko wani abu da ya kama da haka, amma su ba su imani da Allah ba.
A shi wannan shi ma zai zamanto yana da matsala, saboda misali baka ɗaukan wani janibi ka bar wani janibi. Dole misali kana buƙatar ingantaccen imani kuma kana buƙatar kyawawan ayyuka. Wannan su ne zai zamanto kenan dalilin tsira. Namu in har lokacin da ka yi imani ka musulunta sai zamanto kenan baka samu wannan fursa, rayuwa bata baka wannan dama ba na samun yin aiki ba. Wannan aƙidan ka zai tseratar da kai ba shakka. Kamar da ya faru da yawa daga cikin hakan. To saboda haka idan ya zamanto kuma ka misali kana kyawawan ayyuka, kamar misali a ɗauka misali wanda ba ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam yake ba. Bai itikadi da imamanci na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Amma ba akan asasin adawa ba ne da kuma ta'assubanci. Akan asasin misali shi ya jahilci wannan al'amarin ne.
Amma yana kyawawan ayyukan shi. Sha'anin da yawa daga cikin malamai na Ahlus Sunna ko kuma sha'anin da yawa daga cikin magabatanmu waɗanda misali ba su fahimci wannan haske ba na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, amma aƙidan da suke akan shi na musulunci na usul guda uku, sun kiyaye wannan itikadin kuma sun yi kyawawan ayyuka, su ma suna tsira. Ka gani? To saboda haka yana buƙatar ya zamanto duk wayannan abubuwan ya zamanto an fayyace su. Kada mutum ya ɗauka kan cewa shi dai yana kan aƙida ingantatta a mahangan shi, saboda haka wannan ya wadatar ko da bai yi aiki ba. Yana iya yi ƙarya, yana iya ci amana, kuma yana ganin cewa shi zai tsira. Wannan ba haka al'amarin yake ba. Dole yana buƙatar ya zamanto ya kyauta ayyuka. Hakanan shi ma wanda zai zamanto yana kyauta ayyuka amma kuma bai itikadi da abin da kake itikadi da shi, yana buƙatar ka san me yasa bai itikadi. Dalili ne bai isa gare shi ba da uslubi mai kyau, ko kuma shi jahili ne. Kana buƙatar ka fahimci duk wannan abubuwan kamin ya zamanto ka yi hukunci a kan shi. Saboda haka mu janibin da muke magana a kansa, bambancin musulunci da imani, janibin da muke tarkizi a kansa shine mutum ya fahimci cewa menene asali wanda yake na addini, wanda yake da yalwa, wanda kowa na iya shiga ƙarƙashin shi, domin ya zamanto mutum ya kauce ma kafurta mutane da kuma fitar da su daga addinin musulunci.
Kafirta sauran musulmi.
Menene kuma asali wanda ya zamanto shi asali na mazhab ne wanda da'iran shi yana da kunci, ya shafi waɗanda suka yi imani da wannan janibin. Wanda kuma misali wanda bai yi imani da wannan ba yana buƙatar a bincike me yasa bai yi imani kamin a yi hukunci a kan shi. To wannan duk suna da muhimmanci sosan gaske. Mun san cewa akwai bayanai da dama wanda a'imma alaihimus salam na Ahlul Bait suka yi, wanda kuma mai ishara ne ga su mabiya na Ahlul Bait alaihimus salam, ya kamata ya zamanto sun lura da wannan janibin.
Akramakallahu, wannan nukuda tana da matuƙar muhimmanci sosai, cewa lalle ya kamata ko sauran mazhabobi ko in ce makarantu Allah ƙalla su yi la'akari da wannan nukuɗar, cewa a mazhabin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine cewa wanda ya imani da waɗannan asalai guda uku ɗin nan musulmi ne.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba? Don haka waɗannan wato usul na mazhab guda biyu, adalcin Allah da kuma imamanci, dan bai imani da su ba yanzu bai zama shi'a ba.
Imamanci. Na'am.
Amma ba za a fitar da shi daga musulunci ba.
Na'am.
To haka su ma ya kamata nasu ɓangaren su yi la'akari da cewa waɗannan asallan guda uku me ya su a mazhabinsu, wace rawa suke takawa wajen musuluntar zama mutum musulmi ko rashinsa.
Yawwa. Yawwa. Na'am.
Sai ya zama haka su ma sun kiyaye ka fitar da mutane daga wannan da'irar wacce take ta musulunci mai faɗi.
Sun kiyaye wannan janibin. Ahsantum. Na'am. Saboda haka ɓangare guda biyun duka suna buƙatar ya zamanto sun kiyaye kuma sun yi ra'ayin waɗannan nuktotin domin ya zamanto kenan an kauce ma wannan haɗarin na kafurta musulmi da kuma fidda su daga cikin addinin musulunci. Ban sani ba muna dama zan karanta.
Idan ya zama cewa masu kira ba su kira ba, sai ya zama kun yi amfani da lokacin.
Na'am.
In sun kira ne, tunda dama lokacin su ne, sai ya zama.
Na'am.
To muna da kira malam. Afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Hello?
Muna jin ka akramakallah, muna jin ku malam. Na'am.
Ina kallon ku daga Zamfara.
To daga Zamfara. To barka da warhaka. Na'am.
Na'am, sunana Alkasim Mustafa.
To Malam Alkasim Mustapha daga Zamfara, muna jin ka. Kuna tambaya a cikin shirin ne ko ba da gudunmawa?
Hello?
Muna jin kuma Alkasim, na'am, muna jin ka. La'al in kana To mu ma muna maka fatan alheri.
Ina dai maku fatan alkhairi.
Na'am.
Eh, ina fatan alkhairi zuwa ga malam. A tashi lafiya da fata.
To muna godiya sosai Malam Alkasim daga Zamfara, Allah saka alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Allah ya saka alkhairi.
Malam kuma yana je yana godiya. Na'am. Na'am malam.
Al misali akwai abin nan bayanai na Masuma alaihi salam kamar da ne muku ishara. Akwai hadisin da ya zo a cikin Usul Kafi cikin mujalladi na 2 shahi na 405. Hadisin an samo shi daga Al-Hussein ibn Muhammad an Mu'alla ibn Muhammadin an.
Al-Washa an Musanna an Ismail al-Ju'fi.
To malam, muna da kira kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da warhaka. Na'am.
Suna na Alhassan Hassan daga
To Malam Alhassan Hassan, barka da warhaka. Muna maka barka da warhaka. Na'am.
Barka ka dai. Ina gaishe da Malam Haruna.
To malam yana ji yana kuma ansa.
Gaida ku.
To malam yana ji yana kuma ansa. Na'am.
Ina bibiyan karatun nan. Ina bibiyan karatun nan duka.
Na'am.
Malam ya dage a so ya karantar da mu sosai.
Na'am. Na'am.
Allah ya mana jagora gaba ɗaya.
Ina gaishe da
To malam yana ansa mu kuma muna Eh.
Ina gaishe da malam sosai. Ina gaishe da malaman duka.
Malam yana jin ka yana ansawa.
Assalamu alaikum.
Kuma yana godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya Malam Alhassan Hassan. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ban mu tare. Muna godiya sosai. Na'am. Na'am malam.
Na'am. Kenan shi wannan hadisin daga Ismail al-Ju'fi yana cewa sa'altu Aba Ja'farin alaihi salam. Yana cewa na tambaye Aba Ja'far, wato al-Imam al-Baqir alaihi salam, an ad-din alladhi la yasa'u al-ibad jahluhu, game da addini wanda yake bai yalwace su bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto kenan sun jahilce shi ba. Wata menene abin da ya zamanto wajibi mutum ya yi itikadi da shi? Faqal addini wasi'un. Sai al-Imam al-Baqir alayhi salam yake ce masa ai shi addini yana da yalwa. Kaga kenan ba wani abu ne wanda yake mai kunci yadda za a ce shi kenan wasu sun riga sun shiga, wasu ba su iya shiga ba.
Wasu ba su samu guri ba.
Ko kuma an shiga an yi yawa a ce za a hudda wasu. Addini ne wanda yake da yalwa kuma ya yalwace kowa. Kuma kowa zai iya kasancewa a ƙarƙashin tutan shi, kuma kowa zai iya kasancewa a cikin da'iran shi. Saboda haka yana buƙatar fahimta kuma da ba mutane uzuri. Sai ke cewa walakin al-khawarija dayyaqu ala anfusihim min jahlihim. Yace sai dai khawarijawa sun ƙuntata akan kawo kansu saboda sakamakon jahilcinsu. Tun sun ƙuntata addini ta inda suka sa aiki yana daga cikin haƙiƙanin imani, ta yanda duk wanda ya aikata zunubi sun fidda shi daga cikin da'iran imani. Saboda haka sun ƙuntata ma kansu, kuma wannan sakamakon jahilci ne. Kuma wannan shine hatsarin mutum ya zamanto kenan ya yi mummunan fahimta ga addinin musulunci. Saboda rashin fahimta shi yake kai irin waɗannan aika-aika. Ya zamanto mutum yana saurin kafurta mutane, yana saurin fitar da su daga da'irar addinin musulunci tare da yalwan shi.
Sosai, ya kalma ce yanzu kamar ta zama mai haɗari, amma ta zama mai sauƙin gaske, ta fi komai arha.
Mai sauƙin gaske. Na'am.
Mutum ya buɗi baki ya kafirta musulmi ɗan uwansa.
Na'am. Ya ɗauki, ya dubi misali mutanen da akalla sun haɗu da shi a usul guda uku, wanda shi ya yi imani da su, wannan mutanen sun imani da wannan usul ɗin, amma ya ce wannan kafurai ne.
Wanda kuma shi ma shi ya mai da wannan usul ɗin, shi ya mai da shi musulmi.
Cikin sauƙi. Shi ya mai da shi musulmi. Amma zai kalli jama'a ya ce ba musulmi ba ne, saboda suna da wata aƙida wanda shi bai da. To wannan kaga irin koyarwa na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma koyarwa na iyalan gidansa a'imma tsarkaka, za ka cewa suna gwada mutane addinin musulunci yana da faɗi. Suna gwada mutane irin kuskuren da wasu suka faɗa a cikin sakamakon jahilcin su ne. Saboda haka a guji jahilci kuma a fahimci addinin musulunci da faɗin shi. Ka a tsoke ƙwaƙwalwa, kada ya zamanto kenan an ƙuntata da'ira ta addinin musulunci.
Da'ira ce mai faɗi, kar mutum ya ƙoƙarin tsuke ta ya zama da ita ƙarama.
Yawwa. Saboda haka yake cewa qultu, shi Ismail al-Ju'fi yake cewa qultu ji'iltu fidak, ya ce a sanya ni fansanka, fa uhaddithuka bi dini alladhi ana alayhi. Mafi yawa a'imma mabiyansu sukan so su bijiro musu da aƙidansu. Ka misali abin da suke itikadi da shi, su ji aƙidansu ya inganta ko bai inganta ba. Yake ce masa ina so in bijiro maka da aƙida na wanda nake aƙidantuwa da shi.
Saboda haka kai min bayani. Faqala bala, sai ce masa na'am. Bala. Faqultu, shi Ismail al-Jufi yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ce ni ina shaida da ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina shaida cewa Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon shi ne.
Na'am. To malam, kamar saura minti 2 ake cewa rage mana.
To wannan kenan yana daga cikin mabiya na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam yake tambayan Imam kan cewa yana son bijiro da aqidan shi, Imam ya gaya masa aqidan shi ya inganta koko. Shine fara wannan bayanin cewa imani da Allah, ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam kan cewa bawan Allah ne kuma manzo ne, wal iqrar bima ja'a min indillah, ya ce kuma ina ikrari da duk abin da ya zo daga Allah subhanahu wataala wanda manzo ya zo da shi, wa atawallakum, ya ce kuma wilayata tana gare ku, wa abra'u min aduwikum, kuma ni ina baranta daga makiyanku. Wata yana da wilaya, yana da bara'a. Wa ma rakiba riqabakum, hakanan kuma duk na baranta daga duk wanda suka hau akan wuyanku, wa ta'ammara alaikum, da wanda suka hau a makaminku kuma suka shugabantar da kansu a kanku, wa zalamakum haqqakum, ina baranta daga duk wanda suka zalunce ku haƙƙinku. Faqal, wannan kaga ya bijiro cewa ga abin da yake itikadi da shi. Ya yi nuna tauhidi, ya nuna me ake cewa nubuwa, Hakanan kuma ya yi imani da wilaya da bara'a, hakanan kuma ya yi imani da duk abin da manzo ya zo da shi daga Allah subhanahu wataala.
Annabta.
Wannan kuma sauran usul sun shiga ciki da sauran abin nan ma'arif da kuma itiqadatin addinin musulunci da ma abin da ya shafi hukunce hukunce da sun shiga ciki. Sai Imam yake ce masa faqal ma jahilta shay'an, ya ce ba abin da ka jahilta, duk abin da ka faɗi haka yake. Huwa wallahi allazi nahnu alaihi, ya ce kuma abin da ka ambata na rantse da Allah wannan akan shi ne muke. Saboda haka faƙultu, shi sai Ismail al-Jufi ya ce masa fahal salima ahadun la ya'rifu hadha al-amr, ya ce to shin duk wanda bai san wannan al'amarin ba mutumin ya kuɓuta ko kuma bai kuɓuta ba? Kaga wannan tambayoyi wanda suke da muhimmanci suna jayo ansosi wanda suke da muhimmanci.
Ƙwarai, wannan haka yake.
To yake ce masa shin wanda bai kan wannan aƙidan ya jahilce shi zai kuɓuta? Faqal la, sai Imam ya ce masa a'a. Sai ce illal mustadafin, sai waɗanda suke raunana. Qultu man hum, ya ce masa su wane ne? Qala nisa'ukum wa auladukum, matanku, 'ya'yanku. Thumma qala ara'aita Umma Ayman, ce ka san Umma Ayman? Fa inni ashhadu annaha min ahli aljanna, ina shaidawa kan cewa Ummu Aiman tana daga cikin matan aljanna. Wa ma kanat ta'rifu ma antum alaihi, amma ba ta san abin da kuke akai ba na wannan aƙidun da ka jera. Wannan ke nuna mana hakikanin yalwa na addinin Allah subhanahu wata'ala da kuma ba raunana uzuri, mustadafin, wanda suke kenan ko jahilai ne ko kuma dalili bai gamsar da su ba, ba isar musu da shi da usulubi mai kyau ba. Waɗannan mutanen suna da uzuri.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in sun yi kyaukyawan aiki tare da waɗannan usul guda uku, wannan ya isa ya kai su aljanna.
Haka ne, ƙwarai da gaske. To malam, lokacin mu da ya riga ya ƙare.
Lokaci Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amfana da mu.
Allah saka da alkhairi. Sai a zama na gaba insha Allah sai ya zama an ɗora da waɗannan bayanai masu gamsarwa.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kamar yadda aka gani lokacin mu ya riga ya ƙare, anan za mu dakata. Da fatan Allah ya samu amfana da abin da muka ji, kuma a kasance da mu a shiri na gaba don ya zama an ji inda muka malam zai ɗora a shiri na gaba, saboda ya zama wato ana bahasin ya zama tunda bahasin wanda yake haɗa da juna, ya zama mutum ya ji Ya ji shi a ciki, kar mutum ya joni bai joni ba kuma ya zama dai an samu matsala. Don haka da kuma kiyayewa da ƙoƙari da ba wa ujiri zuna yawwa, da abin da dai bayanan da malam ya yi zama dai muna ɗabbaƙawa a rayuwar mu ta yau da kullum, don ya zama cewa addinin Musulunci addini ne wanda Manzon Allah ya zo da shi don rahama ga kowa da kowa. Kada ya zama mu tsuke da'irar Musulunci, ita kuma da'ira ce mai faɗi. Muna godiya ƙwarai da gaske masu kallon mu. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.